Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 38. Fafa ya buɗe dukkan idanunsa ya sauke su tas a kanta. Wani sabon abu ya rugo ya zo ya binciki zuciyarsa. Ya ji wata ƙaunar ta sabuwa dal ta sake ratsa zuciyarsa. Bakinsa ya kasa daina murmushi. Ya ƙosa ta ƙaraso ta yi masa magana ya ji muryarta. Shi sai yake ganin duk ba kyanta bai nuna ba irin yanzu. Ga ilimi ya ratsa ta, ga wayewa da girman shekaru. Abin Anwar ji yake zuciyarsa kamar za ta kece saboda kishi. Ji ta wata murya da ba za ta iya mancewa da ita ba. Ta ratsa cikin kunnuwanta da cewa, "Raihana." A mugun firgici ta ɗago kyawawan idanunta ta sauke su a kansa. Nan da nan kwakwalwarta ta shiga tariyo mata komi da komi kamar yanzu suke faruwa. Zuciyarta da mugun sauri take bugawa, kankace mai idonta ya juye daga fari ya koma ja. Fuskarta ta ɗaure ta kamar bata taɓa sanin wata dariya ko murmushi ba. Girgiza kai ta soma yi kafin ta saki murmushin baƙin ciki ta ce cikin kakkausan murya, "Za ka ɓata ma kanka lokaci ne a banza a wofi kuma Suleiman. Wato ka sake dawowa rayuwata karo na biyu ko? Lallai na yadda maza ba ku da kunya. To bari ka ji, Raihanin da ka sani da ta yanzu ba ɗaya ba ne ba. Don haka tun wuri ka tashi ka bar gidan nan. Dan zan iya shuka maka duk wani sharrin rashin mutunci da ke cikin kaina." Tana gama faɗar haka ta juya a mugun fusace ta bar falon, jikinta yana tsuma, da ƙyar ta gano ɗakinta. Papa hankalinsa ba ƙaramin tashi ba, jikinsa ne yake rawa, ya kalli Abin Anwar ya ce, "Injiniya, dama baka san da ita waye ya zo ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, ka taimaka min ka shawo min kanta. Wallahi tallahi ba zan iya jure rasa ta ba. Ta saurare ni ta ji bayani na, sannan ta yi min komai za ta yi min. Don Allah ka yi min wannan alfarmar." Idan sa jawur yake magana, alamun dai hankalinsa a tashe yake. Abin Anwar kuwa ya ma rasa murna zai ko takaici. Na farko dai yanzu ya san Raihana ba ita bace bata bashi appointment ba. Abin murna kuma kenan. Na biyu kuma na haushin bai ga alamun minista zai haƙura ba. Shi kuma bai jin zai iya ganin wani ya aure ta ba shi ba, dan jin ta yake har cikin ƙoƙon ransa. Wannan kenan. To a can Kano, ina gama sallah asubahi na jawo wayata na kunna data, na sauke app ɗin karatu Alƙur'ani na Shirin. Sannan na kashe data na ɗauko Alƙur'ani na buɗe, sai na shiga app ɗin da na yi downloading ɗin na kunna suratul Jin, ina bin sa ina kuma duba na cikin Alƙur'anin. Har na gama ta. Ina gama ta ko na shiga Muzammil, ita ma na gama na shiga Mudaththir. Haka dai na ce har sai da na karanta sura 20 cif, na tsaya a suratul Shams. Na kalli agogo, ƙarfe 8 daidai na tashi da sauri ina rufe Alƙur'ani na fice zuwa wurin mami. Don ban gaya mata zan koma Kedi yau saboda shirye-shiryen bikin Nabla. Ɗakin Sofi na fara shiga, na same ta kwance tana waya, na sai wani lumshe ido take. Sai zabga murmushi take, riƙe baki na da mamaki don ba zan ci ga ranar da na ga mami na waya ba har da wani lumshe ido saboda ƙauna. Dariya na saka ina cewa, "To fa sabon salo kenan." Saurin tashi ta zaune tana fiddo ido don mamakin ganina, tana mun alamar na yi shiru don Allah. Sai saurin cewa, "Sorry lovely, I will call you later." Tana sauke wayar ta turɓune fuska ta ce, "Kai yana na don Allah." Dariya nake sosai na ce, "To sweetie, kar na yi dariya saboda Allah. Abin da ban taɓa gani ba ne ba, dole zan yi mamaki. Ashe kina soyayya, sweetie?" Soke fuska ta na cikin fillin tana dariya ta ce, "Don Allah ki daina, wallahi kunya kike bani." Ina murmushi na zauna bakin gadon na ce, "Don Allah ki bar jin kunyan nan, gaya min yaushe aka jo ne." Tana dariya ta ce, "Yayi na kunya nake ji wallahi." Bata fuska ne na ce, "Tunda ba za ki gaya min ba shikenan." Na miƙe zan fita, ta yi saurin riƙo hannuna ta ce, "Zan gaya miki yayi na, kar ki tafi." Na da na zauna ina kallon ta, sai murmushi take ta ce, "Lecturer mu ne tun muna level 1 ya nuna yana so na. Ni kuma lokacin bai mun ba saboda kowa a cikin school din zaki je na yaban sa, kyakkyawa ne sosai yayi na. Yan mata son suke kamar hauka, ni kuma duk abin da aka yi ma taron dangi bai burge ni. So yadda ya ga ina basar da shi da nuna halin ko in kula da shi yasa shi kuma abin yake bata masa rai. Don ni ba zan nuna damuwa a kansa ba yadda sauran ke yi. Ran dai na missing test ɗinsa da ya ce babu wanda zai ma makeup, amma da ya ji har da ni sai ya sa ma kowa ranar da zai mana. Ni ce ƙarshe a cikin su, da na ce ban yi na haƙura zan yi CO ɗin course ɗin. Sai su Ramla suka ce za su zo har gida su sanar da yaya da kuma mami. Dole yasa na shirya ranar wata Juma'a na je office ɗin nashi. Na sallama yana ta aiki, ya ɗago ya amsa ciki ciki na tsaye. Sai da ya gama abin da yake ya ga dama sannan ya ce na zauna. Na samu wuri na zauna, ya ɗauki wata jota ya rubuta min questions ɗin. Dariya ta saka tana riƙo hannuna ta ce, "Yana na kin san me ya rubuta min a paper sheet ɗin kuwa?" Ina murmushi na girgiza kai ta ce, ina ansa tare da ƙoƙarin buɗe booklet ɗin zan so makarantawa, kawai na ga ya rubuta, "Your full name, your phone number and your address." A firgice na ɗago yana kallon sa, sai ya sha kamar bai san kallon da nake masa ba. Dan da gaske ba zai ce komai bai sa ni na ce masa, "Sir, what is this?" Wani kallo yake jifa ta da shi ce cikin calm voice ɗinsa, "Your test mana." Na ɓata da na ce, "Sir, please kai min question ɗin da Kai ma saura don Allah, ni kan ba zan yi ansa wannan tambayoyin ba. Ajiye biron sai na kallo na ce, da kika yi daidai ne, ki amsa tambayoyi na saka miki makanki, ki amsawa na saka miki absent. Kamar zan yi kuka dole na cike masa na dan farar da takarda da fice ba tare da na jira abin da zai ce min ba. Kaf da za mu fara final exam ne abin ya faru. Tun daga ranar ne ta expecting kiransa ko kuma zuwansa gidanmu, amma babu ko guda. Ganin har mun fara exam sai sa na kwantar da hankali na. Muka fara exam ɗin cikin kwanciyar hankali. Muna saura kwana 3 mai graduation, da dare aka kira ni. Ina ɗauka na ji muryarsa na gane sa. Gaisa muka yake tambaya ta ya exam ɗin, don shi bai samu zama ba ranar da aka yi tashi ba. Na ji an ce ko yana Germany oho dai. Gaisa kan muka yi kashe. Daga ranar kullum zai kira safe, rana da dare. Kuma only gaisuwa muke yi. Yana na kafin na yi aune mutumin nan ya wufi da zuciyata. Ya min kare ka ne a cikin raina. In fact ba ma san lokacin da soyayyarsa ta kama ni ba. Har haka ba. Ki je yadda aka yi muka jone? Kin je yadda aka yi muka jone da Abdul Nasir. Jinjina kai kawai nake ina kallanta, sai ta soke kai tana dariya. Na ce, da kyau, finally dai an zama ya an sweetie na za a yi aure ko? Ta ɓata fuska ta ce, a'a yana na gaskiya ba yanzu ba. Hararta na ina miƙewa na ce, zaki bayani ne yarinya, wallahi aure zaki soon. Kukan shiga iskanci na saka mata na ce, ban san iskanci shi zaki mawa ba, amma ba ni ba. Ki shirya ki raka ni bikin Nabla yau idan kina zuwa. Wani tsalle ta daka na murna tana cewa, sai yaya na ta wani ni kaɗai. Murmushi kawai na juya na fice na nufi ɗakin mami. Na same tana waya, da alamar ita da Yadidi ne suke magana. Suna lissafin kayan lefen da za su je kasuwa haɗowa. Dan yau Yadidin za ta baro Kaduna ta zo nan. An sa sallamar ta tana kashe waya ta ce, iso mana. Shigowa ne na sami gefe kusa da ita na zauna na ce, mami, jiya I forgot na faɗa miki yau za mu koma Kedi, bikin Nabla jibi ne. Ta ce, wani ai ba ni zaki faɗa mawa ba, wanda ke da alhakin zuwanki da rashin shi ne zaki sanar mawa. Na haɗe fuska gabas da yamma ce, haba don Allah mami, ni da karki ma so ma haɗa ni da shi. Ai ya sanin tura da zan da muka yi maganar a gaban ma Nabla ɗin muka kuma ya ce ya bar ni. Tashi ta tana nufar toilet, duk da haka dole ne ya san da tafiyar taki. In ma shi zai kai ki, in ma ba shi ba ne ba, dole dai ya sani. Ta shige ta bani zan zauna na zauna nan cike da baƙin ciki a cikin zuciyata. Na jima nan kafin na tashi na koma ɗakina. Na shiga wanka, don wallahi in har ba shigowa ɓangaren nan yayi ba ni ba zan je ba, sai dai wai ga ya ga bani nan. Duk kayan da zan saka Nabla ta riga da ta tanadar min su a can, so bana buƙatar ɗaukar wasu iyayen kaya. Daga ni sai yar side bag ɗina da wayata. Lace ne red and green, sai ratsin golden a jikina ya masifar fiddo min da kyawuna. Red envelope na ya ne kaina da shi, sai red ɗin takalma masu ɗan tudu kaɗan, sai bag ɗina golden mai kyan gaske. Banda ƙamshi babu abin da yake tashi a jikina. Tea kawai na ce Zainab ta haɗa min black na sha, sai gasassar kaza da na ce a gasa min na ci sosai. Don na san a hanya ƙila na ji yunwa, shi yasa na ci da yawa. Sai kuma ta yi break da kuma yar bag ɗinta, bag ɗin kayanta a bayanta. Mami ce ta fito take cewa, me kuke har yanzu ba ku wuce ba? Ke kin je kin sanar da mijin naki ko kuwa kin saka taurin kai? Kamar zan yi kuka na ce, mami, wai don Allah rufe min baki a nan nana. Mami ta faɗa tana faɗa cikin tsawa ta ci gaba da cewa, da na goyi bayan ki ki kwaci darajar ki ba shi zai saka ki ringa take sharaɗin aure ba, kin ji ko? Don haka kafin raina ya sake ɓaci, maza je ki sanar da shi za ku wuce. Hawaye da sun silalo man na kasa sharewa, wasu na sake bin kunci na. Na miƙe kenan zan tafi, shi kuma ya shigo da sallama. Ƙamshin sa yana cike falon gabaki ɗaya. Saurin kallon ta ya cikin damuwa ya ce, mami, Maryam me kike mata ne tun safe? Wata rana ta maka masa ce, to ko zaka raba mata ne? Ya rufe bakinsa da murmushi ya ce, ni na isa ban kai nan ba. Kawai na ga mami kin saka ta ta bata fuskar ta ne. Wuta ta mamin tana ci gaba da break ɗin ta ta gaida shi amsa yake tambaye ta, me ya faru cutie kike kuka haka? Me ya faru cutie ke kuka? Ta gaya masa. Inda nake tsaye ya ƙaraso yana kama hannuna cikin taushin murya ya ce, I'm sorry cutie na. In har don ta ne ba sai kin tambaye ni ba. Ai dama mun riga da mun gama magana tun ranar nan ko? Kaina na ɗaga kawai ina jin ƙamshin sa yana ratsa ni. Ina jin natsuwa na shiga ta ce, kina so na kai ku? Ne saurin girgiza kaina, ya saka hannunsa aljihu ya fiddo hanki yana sawa ga fuskata. Yana goge min hawayen. Sun ko yana leƙen fuskata ya ce, kar ki sake yin kuka, kin ji ko cutie na? Da dalla masa rara murmushi ya kubce masa ya ce, amma kin san bana son kowa yana driving naki ko? Ne masa banza duk da yadda zuciyata take narkewa a wurin. Ji nake kamar na kwanta kirjinsa ya lallashe ni sosai, amma babu damar hakan. Yace shikenan ne yau kawai ga ma ni can yana jiran ku, ku je na raka ku. Sofi sai murmushi take yadda suka yi bala'in dacewa da juna. Yanayin soyayya su ba ƙaramin burge ta yake ba. Muryar mami suka ta ce, da goya ta kai ta a Kaduna ai sai in san ka ji haushi an mata faɗa. Dariya yake yi ƙasa ƙasa, ni kuma ina zumburar baki ya ce.
Don Allah mami, ki haƙuri, ki bari su ta cikin nutsuwa, kar ki gigita ta. Rike baki mami ta ce, "Iye, sannu rasa kunya. Ai ba mu san mun saka dariya ba mu dukan bani da Sof da shi ba." Ita ma murmushin da ta ce, "Da ni kuke magana, ku kuma Allah ya tsare, a dai kama kai banda banzatar da kai wurin mutane. Ke da kin san aure ne akan ki, ke kuma kin san ki san me kike yi, ku wuce ku ji, Allah ya tsare hanya." Ai addu'ar fita daga gida da ta hawa mota. Muka amsa da to. Bata fito rakiyar mu ba, shine dai yake biye da mu har wurin motar da mun haɗa ido sai ya sakar mun murmushi da nake jin sa har ƙasar raina. Amma sai ringa kannewa ina murguɗa masa bakina. Sai da muka tsaya wurin motar ya wani riƙo hannuna yana matso da ni jikinsa, yana sassauta murya ya ce, "Zo mi ban kwana." Fusgiya nake amma ya ƙi saki na, sai da ya samu nasarar riƙe ƙuguna yana min raɗa cewa, "In kika sake murguɗa min bakin nan, wallahi in na fara shan sa ba zan saki ba." Ai ba zan sani na ƙwace na shige motar ba ina ajiyar zuciya. Safina kyalkyalewa da dariya ta ce, "Yaya, sai mun dawo." Ya leƙo tagar yana cewa, "To an safin mami, ki saka min ido ko sau ɗaya ta yi magana da wani ki gaya min." Na harare sa na ce, "Ina ruwanka to?" Yana murmushi ce, "Dan kin ga ki shigo motar nan ko? To wallahi ba tsira kika yi ba. In kika sake mun tsawa zaki sani ne." Ɗauke kai na gefe, mani ya shigo motar suna gaisa da matsafin ya ce, "Ka ji dai na ce maka banda tuƙin ganganci ko? Don rabin rayuwata tana cikin motar nan." Ni ne kamar ban san yana yi ba, ina jin sa da Sof tana biye masa. Sai da ya gaji da neman maganar sannan ya bari mani ya ja motar muka fice daga gidan. Sai Kaduna garin gwamna. To mun isa ƙarfe 11 na safe, da yake hanyar mai kyau ce ba wani gajiya tattare da mu sosai. Sai da mani ya huta ya ci abinci sannan ya juyo. Mun yi waya da mami mun iso, take mana nasiha sosai sannan muka kashe. Ina son na kira sa, wata zuciyar ta hana ni. Kan dole yasa na haƙura ban kira sa ba. Muka shiga hidimar biki, shirin bridal shower ake yi, an yi anko ba laifi, kuma ƙawayen mu duk sun zo, Wasila ma ta zo, nan muka haɗu aka ringa shiririta da tsokanar amarya. Ai ko me za ta yi ba kuka ba? Tun muna dariya har muka tsorata don kamar za ta ciɗe haka take. Nan muka shiga lallashinta, da kira ka samu ta shiru kafin aka fara shirin tafiya bridal ɗin. Anko da ta mani na saka doguwar riga mai kyawu sosai, aka kira photographer ya ringa kashe mana kala. So kuma ta yi kyawu sosai, mu ne ba mu tashi ba sai ana kiran sallar magriba. Wasu da za su koma gida tuni sun koma, wasu kuma a nan za su kwana sai jibi idan a ɗaura aure a wuce Kano akai amarya. Muna ɗakin Nabla mun yi wanka muna fira, ga kek na da cincin da nama, sai meat pie har da samosa da spring rolls, sai wanda kake ra'ayin ci. Kof ɗin zallan madarar yar nake sha cike da nishaɗi, muna ta fira har da Sofi ga Wasila da wata Husna. Nabla ta yi ta gumi tana tsira mana wuri, tana tsira ma guri guda idanu. Ana ta dariya, ita kan bata wurin. Ni ce na ankare da ita, na sauko gadon ina isa wurinta na ce, "Nabla, dole ki sa rayuwarki ruwan sanyi. Ki ɗauka haka shine mafi alkhairi, duk abin da kika ga Allah ya yi mai kyawu ne. Me zai hana ba za ki ɗauki darasi a kaina ba?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Nana, ba abin da kike tunani ba ne ba, mamaki ne yake ci na. Kin san jiya Fadila ta zo har gidan nan." Da mugun mamaki da kike kallanta na ce, "Fadila kika ce?" Ta jinjina kai tana cewa, "Idan kika ga Fadila sai kin kusa zubda mata hawaye. Fadila ta fige ta lalace. Nake gaya miki ta yi baki. Duk farin Fadila wallahi ta daɗi." Da kuka ta rungume ni tana cewa na yafe mata. Na ce, "Ai ba ni ba ta yi min komai ba. In ma akwai wanda ta yi laifi to ke ce, shi ne ta ce ba za ta iya haɗuwa da ke ba." Na ce ki yafe mata. Waya shi auren su da Hamid wata 4 ya sake ta, yanzu haka kusan sati 2 kenan yayi wani auren. In kin ji matsalar da Fadila take faɗi ta kasance a cikin ta, abin dai abin gwanin ban tausayi. Wallahi Nana, na sani da duniyar nan, duk abin da kake jin tsoron Allah, duk abin da kake ka ji tsoron Allah, shi yasa duk na sha jinin jikina. Ba don komai ba na wannan kukan ba ɗazun, sai don tuna irin wulakancin da nake jawa Jamil da irin abin da na ta yi kan auren nan. Ni duk tsoro ma ya kama ni kar Allah ya kama ni nan gaba. Na san ba zan ji daɗi ba wallahi, hankali na a tashe yake. Hannunta na kama muka dawo bakin gado, na so mu goge mata kwallata na ce, "Kar ki saka damuwa a ranki ta maki illa, tunda har kin san kin yi kuskure bayan yanzu kuma kin gane kuskuren ki sai ki gyara. Fadila kuma ni tun na mamance da me ya haɗa mu wallahi, saboda sai yanzu nake ganin Allah gata ya mani. Yana suna da rahama sa yasa ya haɗa ni da Mus'ab. Kuma yana roƙon abin da ne a baya ya yafe min. Ke da ki zama auren ki cikin lumana, kar ki abin da ran su mama da daɗi zai ɓaci da ke su yi fushi da ke." Duk muka haɗu muka yi ta mata nasiha da kwantar mata da hankali. Su kuma mamaki kamar ya kashe ta, wayo yayin na ce ki yi ma wani faɗa da nasiha. Lallai ta yarda ta natsu kuma ta gyaru. Ta yi bikin Nabla cikin kwanciyar hankali, amarya ta sha kyawu sosai, amma kuma ta sha kuka kamar ba gobe. Nasiha ta sha wurin dangin mama kamar me ni da na kai ta ni ma kaina na sha jinin jiki na yadda suke girmama kula da miji da haƙoƙinsa da yadda bijire masa ta kowace fuska. Ai sai hankali na ya tashi, sai ga ni ma ina share ƙwalla bacin da ni ce ke sharewa amaryar. Wannan faɗa ya shige ni ya ratsa ni, ya da kusa da duk wasu muƙami na da nake jin da ɗaukaka ta.
Jikina ya bala'in saki, haka aka fiddo Nabla don kai ta gidan mijinta Jamil. Ko da aka biyo da ita wurin Dadi, cewa yi, "Ni duk abin da kika yi min Nabla, na yafe miki, amma ki sani muddin kika kashe auren nan, wallahi tallahi babu ni babu ke. Ki biyayya ga mijinki, ki riƙe gidanki, ki kula da shi, ki kwantar da kanki gare sa, shine zai saka ni alfahari da ke. Hakan shi zai saka ni alfahari da ke da kuma dawama ina saka miki albarka. Idan har shi namiji ya ɗaukaka kansa ya jure wannan auren haɗin, ke da yake mace ba za ki yi haƙuri ba? To ni kin ji abin da zai san saka miki, abin da kuma zai sa ni fushi da ke. In har za ki je ki zauna lafiya da mijinki da yan uwansa, wallahi hakan zai fi komai sa na farin ciki. Allah ya sa albarka a auren ku, ya ba ku haƙuri da juna, ya azurta ku da zuriya ɗayyiba." Kuka riri haka Nabla take yi, duk fuskar ta yi ja, kar ma a ce idanta. Gurza kuka kawai take. Haka aka sa ta a mota. Ƙannen daɗin ta da wasu yayyin mama da gwaggonsu yayar daɗi. Motar ta fara yin gaba kafin ta saura ta bi su a baya. Duk ma na cikin nutsuwa sosai tunda muka zo na kashe wayata. Don na san ya matsa dole zai ta kira na, ni kuma a ganin na ban gama wahalar da shi ba. Muna cikin motar wani abokin Jamil da gani sai Sofi da Wasila za mu isa Kano. Na fiddo wayata na kunna, gabana yana faɗuwa. Saboda tun wata magana da na ji daga cikin yan uwan maman Nabla da ta faɗa, ana mata nasiha da cewa zaman aure ana yin sa ne da fatan cewa sai mutuwa ce za ta raba. Muddin baki son ki fito da ƙananan shekarunki ki zawarci, dole ki haƙuri ki kama mijinki. Wani halin ko in kula da zaki ringa nuna akan sa da duk abin da ya shafe sa, babu abin da zai haifar face ɗa marar ido. Don tun yana bin ki yana lallashin ki yana son ku zauna lafiya ku yi zaman soyayya, to ko wannan halin zai saka ya ji kin fice masa a nan, ya ji gara ya je ga na waje, tunda ga sunan kamar jamfa a Jos. Zai mai da ke da banza duk ɗaya ne, tunda yayi yayi ku daidaita kin kasa sakuwa. Don haka gara ya je ya samu wata can a can da zai ringa samun nutsuwa da ita. Ƙarshe kina nan zaune ki ji gudar kawo amarya. Don haka sai kin sauke girman kai, kin kula da mijinki. Ki rungumi, ku rungumi juna, ku kula da juna. Ƙarshe yau da gobe duk za ku ji ba abin da kuke masifar sosai junanku. Lumshe idona ne saboda tuna wannan magana yasa na ji kamar wani magana ake gaya mini. Wayar nake jujjuya ina son kunna Wasila, ina son kunna Wasila wayar ta take ta sha abinta tana murmushi, su kuwa hira suke ta sha ita da abokin Jamil din. Lumshe idona ne na buɗe ina kallon wayar sannan na kunna ta. Ina kallon tana ta ƙoƙarin buɗewa. Tunanin da nake yi, in kira sa ko in bari kawai sai mun isa ma haɗu a gida. Wayar na gama buɗewa kiransa ya shigo. Na ji gabana ya faɗi, na sauke ajiyar zuciya ina kallon namba ɗin tasa da ban yi saving ba har yanzu. Ban san murmushi yana fita daga fuskata ba. Ina can tunani har kiran ya tsinke. Zan kira sa kuma sai wani kiran ya sake shigowa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na ɗauka ina kafewa cikin kujera. Na jingina da kaina jikin glass ɗin mota ina sauke yar ajiyar zuciya, a hankali ne masa sallama. Muryarsa kamar wanda bai da lafiya ya ce, "Cutie, kina so ki kashe ni ne?" Na fiddo ido na. Na ce cikin siririyar murya ta da ban san yaushe ta koma haka ba ne. Ni kuma? Limshi idanunsa ya buɗe cike da shauƙi yana maraice murya ya ce, "Eh mana, kin san dole zan kira ki, me yasa kika kashe wayarki? Just kawai dan ki hurting ɗina ko?" Can ƙasa na ce, "In fa." Wani tsamma ya cikin ransa har sai da ya sauke numfashi sannan ya ce, "Don Allah ki bar ni haka, kar ki sa na zare." Dariya na duke ina yi ƙasa ƙasa na rufe bakina da hannu, amma sai da ya ji dariya. Wani sassanyen sanyi ya je yana kwarara masa cikin zuciyarsa ya ce, "Dariya kike min ko? Zan rama ne duk ranar da aka kawo minki." Kamar yana ganin na turo baki ina lumshe idanuna. Muryarsa na ji daɗi take mani, tana saukar min da natsuwa ta ko'ina. Ya sassauta muryarsa ya ce, "Kun taho ko in zo in ɗauke ku?" A hankali na ce, "A'a, muna hanya yanzu haka." Ya ce, "Okay cutie na, sai kun yi so ko? Na san ba za ku samu a gida ba, kila ma sai kun yi bacci zan dawo." Na ce cikin ƴar shagwaɓar da ban san na yi ba, "Ina ka ta fito?" Murmushi ya ce, "Sorry my love, na je Kwatano tun jiya, amma yau ko dan saboda ke dole zan dawo na ganki. I miss you baby." Murmushi ne mara sauti can ƙasa na ce, "Da gaske zaka dawo yau ɗin?" Mamakin magana ta yake kenan ta huce har tana son ganin sa, sai ya ce don ya tabbatar da abin da yake ransa, "Cutie, you want to see me?" Kai na ɗaga sai na tuna ba gani na yake ba, sai na ce, "Mm." Ihu ne kawai bai kurma ba. Jingina kansa da bango da yake jingine yana shafa sumarsa yana murmushi mai ɗan karen kyawu. Can ƙasa ya ce, "Are you sure cutie na?" Nan ma na ce, "Mm." Ya fesar da iska ya ce, "Me zaki bani in na dawo? Ni kuma na yi miki alƙawarin kafin dare ya yi nisa zan iso." Baki na turo ina jin sa yana dariya ƙasa ƙasa na ce, "Ni babu abin da zaka samu, sai an jima." Cikin sauri ya ce, "Ayya cutie, ko dan bakin nan ba za a bani ba?" Cikin sauri na kashe waya ina dariya ƙasa ƙasa. Wasila ta ce, "Soyayya ruwan zuma. Jin kike kamar a gajimare ko?" Na balla mata rana ce, "To ware yan saka ido, ke waye saka miki ido da kina wayar ki?" Dariya ta ce, "Ai ni ba baƙuwar so bace ba, ke ce baƙuwa, don haka komai sabo zai zo miki." Da danna mata rara na ce, "To sani tsohuwa a cikin soyayya." Duk muka yi dariya. Daga nan muka shiga firar soyayya, tana ba labarin ta. Ta fara soyayya ne tun tana primary, yanzu haka wanda suke soyayyar.
Ƙuruciya ne za ta aura. Ne ta mamaki da al'ajabi. To a nan za mu tsaya.